رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ‘yan uwa masu girma, masu sauraro maza da mata, muna cikin wata mai alfarma, watan Allah Zulhajji. Yau ina ga 3 gare shi ko? 3 ga watan Zulhajji na shekara ta 1441. Ashirin da nawa? 24 ko? Ga watan 7 na shekara ta 2020. Ya kamata a ce huɗubar mu ta yau mai tsokaci akan abin da ya shafi a falalar wannan kwanaki masu alfarma da manzon Allah ya ce ayyukan alkhairi babu wani rana da za ka aikata aiki alheri wanda Allah ya fi so irin ayyukan alheri a cikin wannan wata. Aka tambaye manzon Allah hadda jihadi fi sabilillahi, annabi ya ce hadda jihadi fi sabilillahi, sai dai mutumin da ya fita da dukiyarsa da rayuwarsa bai dawo da ko ɗaya ba, shi kaɗai ne ya fi mahimmanci bisa ga salloli da ibadodi da sadakoki da azumomi da sauran ayyuka na alkhairi. Ya kamata mu huɗuba akan wannan, mu huɗuba akan layya, mu huɗuba akan sallar idi. Amma dama aiki ana raba shi. Na san huɗubobi da yawa a yau za a yi akan wannan, wasu ma tun rana juma'a ta wuce sun yi, to sai ku saurari waɗancan huɗubobi da za a yi bayani akan haka. Amma dai mu muna nan akan ma'arakanmu. Muna cikin wani gumurzu ne na huɗubobi akan 'yan siyasa, don ba daɗi suke da shi ba, kuma ba kowa ba ne yake iya daurewa ya yi su saboda matsalar da ke tattare da su. Yes, don haka muna nan akan batun cin hanci da rashawa a Najeriya, domin da algusu, domin algusu ne a ruhe makarantu, a ruhe kasuwanni a irin wannan tsawon lokaci a wannan ƙasa tamu, algusu ne. Bai dace ba. Duk wata hanyar da ya kamata a bi a bar mutane su je su nemi abinci, a buɗe makarantu, malamai masu aiki sun koma mabarata su je su nemi abinci, yara su koma karatu. Yanzu tarbiyya ta fara taɓarɓarewa ɗan tsakanin nan ne. Yara an kai an waye gari ba tare da ka ankara ba, yaron ka har yayi sabbin abokai miyagu, saboda yadda kake iya tsare shi a da ba za ka iya ba a yanzu. Makaranta kaɗai take iya maganin yaro. Wallahi tallahi ban sani ba duk irin matakan da muke ɗauka a wajen yarana, amma nan kawai sai na gansu kawai sun gan a bayan gidana akwai wani rafi, akwai bololi, ko kayan ankara kawai sun gangara rafin sun tattara bololi kawai suna wasa. Na rasa ni da su, haka na tattaro su dawo su cikin gida. Idan na fito na zo a nan, na sa abin da za su yi, amma idan akwai makaranta fa, to idan ni da zan iya tsare yaran nawa in karanta da su da kaina zan iya yi, to ina ga wanda shi Allah bai bashi wannan damar ba. Algusu ne ya ke gwamnati, algusu ne, kuma wannan rashin tausayi ne, rashin tausayi ne, rashin tausayi ya bayyana ga gwamnatin nan tsakani ga Allah, tsakani da Allah. Wannan rashin tausayi ya yawa, ya saba ma halayen manzon Allah. Mu ko duk wani abin da ya saba makaranta wannan manzon Allah ba mu yarda da shi ba. An ɗauko minista wanda ba educational ba, an ba shi education. Eh, ai ba educational ba ne, da educational mutum ne da ba zai bari ilimi ya taɓarɓare a ƙasar nan ba. Shekara 4 mu yayi, ko gaya muna abin da ya a shekara 4 a ilimi. To kuma ya zo kuma an rufe makarantu, ya ce ba ranar buɗewa. Akan ciwon da aka ce idan mutane 100 suka kama, 80 ko a jikinsu, Wannan ba annoba ba ce. Ciwon da aka ce mutum 100 za su kamawa, amma mutum 80 ko a jikinsu, mutum 20 ne za su jakata, cikinsu kila a samu biyu ko ɗaya ya mutu. To yanzu wanda ke mutuwa akan malaria da typhoid da ulcer da sauran fitintunu sun tsaya akan wannan adadi. Akwai wani alasin da ji a gidan rediyo ko BBC ko kuma America cewa duniya, hukumar kiwon lafiya ta duniya ta yi ittifaki duk bayan saƙon 30 sai malaria ta zama sanadiyar mutuwar mutum ɗaya. Duk bayan saƙon 30 kenan, duk minti ɗaya na duniya sai mutum biyu ya mutu a duniya a sakamakon malaria. Wannan wanda suka sani kenan ko? Wanda suka sani, wanda suke da list a manya-manyan asibitota, don na san wata asibitin a ƙauye ba ta ba takardu. Yawa, sirinji ne kawai, akwai ma da ake dafa sirinji, tsohon sirinji ne ake allura da shi, ba record. Yanzu wannan record ɗin su kenan. To sai ka ƙara lonka 10 kenan, abin da ya kamata kenan kai ka lonka 10, dan ko asibiti na private ba sa samun record irin haka. Ɗan record ɗin da ya zo musu suna kiyasa cewa duk saƙon 30 sai mutum ya mutu. Wannan a malaria fa kawai, banda typhoid, banda haihuwa, banda ta'addanci da ake mana a duniya. Gaskiya wallahi wannan ɗabi'a mu ba mu goyi ba ta, kuma na kira ga gwamnati ta ji tsoron Allah, shugaban ƙasa ya ji tsoron Allah, ministan Abuja ya ji tsoron Allah. Wallahi idan Allah ya turke su na tashin alkiyama, ba wanda zai kwatar su sai adalcin suka yi. Mu da ne kawai duk muna gefe insha Allah ta'ala. Yes, kuma Allah ya sa muna cikin inuwa al'arshi ran da babu wata inuwa sai inuwa shi. Kuma wannan wa'azin da muke masu, muna son su shiga inuwa al'arshi ne ranar da ba wata inuwa sai inuwa shi. Wannan ai shi ne mafitar ko? Idan muka ce musu abin suka yi bai yi ba, suka duba suka ce eh bai yi ba, suka gyara, amfanin wa? Amfanin kansu da mu. Shi dalili ake cewa a yi masu addu'a kuma a yi masu nasiha. Yan uwa masu girma, gaskiya akwai abubuwa guda uku da ya kamata mu lura da su a wajen gyaran ƙasar nan tamu, musamman 'yan siyasa. Duk wanda yake so ya shiga siyasa, ko yake so ya sa wani siyasa, ko yake so ya goyi bayan wani a wajen siyasa, a lura waɗannan abubuwa guda uku. Waɗannan abubuwa guda uku, rashin su ko kuma tabbatar wasu daga cikinsu ya kashe wannan ƙasa tamu, kuma ƙasar nan a yanzu a mace take. Idan ana son ƙasar nan ta gyaru, to dole ya zama aikin gwamnati tun daga sarauta, an dai san sarauta ko ba na son ce ta gargajiya saboda ba ta da daɗi, tun daga sarauta har ya zuwa aikin hukuma, aikin gwamnati, da kuma ainihin political appointment, misali irin harkokin siyasa, riƙe manyan makamai a siyasance. To aikin gwamnati ya kasance hidima ne ga 'yan ƙasa, ba tara dukiya ba, ba kuma ainihin mulki na gadon gado ba. Ina fatan ko za a fahimci magana ta kuwa. Idan aikin gwamnati ya zama neman wa mutane hidima ne, neman hidima ne, wato akan faɗar Allah subhanahu wata'ala, kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muru bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari, ya zama shugabanni suna wa mutane hidima ne, saƙil qaumi khadimuhum, ya zama hidima za su yi. Idan kana neman gwamna, ya zama manufan neman gwamna naka ba don ka samu kuɗi ba ne. Kai mara za ka goyi bayan gwamnan ya ci, ba kana goyon bayan shi ba ne don ya samu kuɗi ko don kai ka samu. A'a, kuna yana neman gwamna ne shi, ko yana neman shugaban ƙasa ko minista ko ɗan majalisa ko sanata ko wani irin mukami, yana nema ne domin hangen cewa akwai matsaloli tattare da al'ummar da ke ƙarƙashinsu. Shi kuma Allah ya bashi wata basira da wata fahimta da zai iya ƙwato ma al'umma haƙoƙansu, ya fita da mutane daga mugun ƙangin da suka shiga da izinin Allah. To.
To in wannan shine manuwar, to ya halatta a goyi bayan ɗan siyasa ya samu mukami, shi ma ya halatta ya shiga. Idan ba haka ba, muddin ana shiga siyasa don samun dukiya, don gina gidaje Dubai, don shiga jirgin sama da sayen jiragen sama, a cikin gwamnatin nan akwai sun sai jirgin sama saboda kuɗi da suka samu, sun sai jirgin sama wanda idan da za a tashi mutane da suke cikin masallacin nan a ce daga farawa gwamnatin nan zuwa yau ci gaba ka samu a harkar kasuwancin ka ko ci baya, waɗanda za ce sun samu ci gaba kaɗan ne, mafi yawa ci baya za ce sun samu. Saboda mu muna gane haka, mu muke ce mutane a taimaka a gina masallaci wuri kaza, a taimaka a ɗauki nauyin marayu wuri kaza, a taimaka a gina makaranta wuri kaza, ga wani can mara lahiya. Shekaru na baya idan muka yi a nasu mai a masallaci kamar irin wannan, ana iya samun 30,000, 50,000, 60,000, dubu kaza. Yanzu ya kenan mutane suna mai suna samu. Amma a yanzu sai ka yi wannan jawabi sai ga wani kawai ya nuce kai dan bai da shi, sai a samu 5,000, 10,000. Kaga ya nuna majority babu, amma kuma barayi suna nan suna sata. To abin da ya jawo haka jama'a shine dama sun shigo don su samu kuɗi ba don su yi muna aiki ba. Kuma wallahi tallahi jama'a, ya kamata mu binciki 'yan siyasar mu. Duk wani ɗan siyasa da ya hito ya ce yana son gwamna, ko yana son ciyaman, ko yana son kansila, ko yana son rep, ko yana son kaza, mu bincike shi binciken kwakwaf. Yawa, a nan tajassus ya halatta, wala tajassasu, a nan fajassasuhu. Ku bincike shi binciken kwakwaf, dan dukiya yake son ya hau. Idan dan dukiya yake son ya hau, ku watsi da shi, ko wane ne, makaryaci ne. Ko da ya hito muku da ajandu na ƙarya, ajandun kamfen na ƙarya. Ba akwai ajandu ba na kamfen? Gwamnoni suna da ajandu kuma sun su, mai takarar shugaban ƙasa da ajandu kuma da su. Wace ajanda ce ta tabbata muna gani? Ina kuɗa da kuna tsammanin wai babu kuɗin ne jama'a? Kuna tsammanin babu kuɗin ne? To ba aiki ya kawo su ba, ƙarya ce suka yi muku kawai, suka ce za su yi muku kaza, ƙarya suke a zuciyarsu, ba shi ba ne ba. Kuma sa'an nan su waɗanda suke kusa da su sun san ƙarya suke yi. Ya alamuna innahum lakazibun. Dan haka wajibi ne mu ɗin nan mu ne za mu gyara nan da kanmu, mu roƙi Allah ya taimake mu, sannan mu tsaya tsayin daka, mu san mun san abin da muke yi, ba za mu sake goyo bayan maƙaryaci ba. Sai mun san meye tarihin ka tukuna a unguwarku, a masarautarku, a ƴan uwanka, a abokanka, wani irin halaye kake da su na kirki da gaskiya. Ai ana iya gane haka ko? Tunda ba wanda ya sa abin da yake gaibi sai Allah. Iya abin za mu kalla kenan, to sai mu goyi bayan ka. Yawa, Allah ya taimake mu. Abu na biyu, lalle ya kamata ya zama mulkin nan ga wanda ya cancance shi ne. Yawa, ba wanda yake da dukiya ba, ba kuma wanda yake da hanya ba ta hukuma. Ya kamata a cikin masallacin nan ko dan ko kanuri ne ya tashi ya ce yana neman ciyaman na abun ga a bashi ko ba. Amma idan mun sani ne, idan mun san kanuri ɗin nan salihi ne, ma'abuci qur'ani ne, kamar yadda muka san su da qur'ana. Kanuri ko haƙuri, wannan ba girmamawa bace, cewa ne ko kanuri. To me ne gina na wani ya kawo mai idanu. Almuhimmu, waye ya cancanta? Waye ya cancanta? Idan ba a yi haka ba, in dai sai ina da hanya na wani babban barawo zai ɗaure man gindi in hau mulki, to idan muna irin wannan wa'azi wallahi kyalkyalar dariya suke muna, dariyar mu kawai suke yi. In dai sai wani mugu mugun ɓarawo matsafi shi ne zai ɗaure man gindi in hau, ba mutunci na da kun ka sani da ni ba, wallahi wannan wa'azi da muke kawai dariyar mu suke yi, wallahi dariyar mu kawai suke yi. To da haka mu yi ƙoƙari mu canza, kuma wallahi za mu iya canzawa. Mutane ko muke ba dare ba jama'a, mutane ko muke mu hito mu ce ba ma kaunaka, yes, ba mu son ka kawai, saboda ne abba kusa, saboda ba mu son mulkin ka, kuma masallaci kai sallah, amma ba dai mulki ba.
Wannan shine magani. Mu lura, ɗan siyasa guda nawa ne yake da alaƙa, waye ubangidansa a Najeriya? Domin yanzu ai mun fara ganin miyagun ko? Duk wanda ɗan siyasa da yake da alaƙa da wani babba kaza, to mu ko mu zo mu mashi bandan ƙasa. Eh, ai ya sama nan bandan ƙasa ko? Yawa, fama da ita da alaikum fata du alaihi bismillah da wannan mutanen ba su da tausayi ne jama'a, saboda haka sassauta musu aikin banza ne. Abu na hudu, na uku kai, magani na uku na 'yan siyasan nan da kuma harkar gwamnati gyaru sosai, cin hanci da rashawa ya kawu a Najeriya gaba ɗaya, shine na farko ya kasance albashin ma'aikata da haƙoƙan ma'aikata da fansho na tsayin ma'aikata da haƙoƙansu ya kasance yana da wata irin daraja da mutunci da ƙima a idon hukuma. Yana daga tsakani da Allah jama'a, wallahi tallahi abinda na tattauna da ma'aikata, ba ma'aikaci ɗaya ba, ba ma'aikaci biyu ba, shine abin da ke sa ma'aikata suna sata, banda sata 'yan siyasa. Ita wannan sata 'yan siyasa dama mun yi bayani baya ko, cewa ya riga ya kashe kuɗaɗe ne, ya ci bashi, an ɗaure mashi gindi, ya hau gwamnati, don haka yanzu yana da biyan bashi a gabansa. Don haka ba aiki zai yi ba, me zai yi? Biyan bashi. To akwai kuma waɗanda su ba su ci bashin kowa ba, ma'aikatan gwamnati ne. Yana ƙaramin ma'aikaci an ɗaga shi ya zan hafa mana sakatare, yana ƙaramin ma'aikaci ya ɗaga har ya kai darakta. Matsalar da adda akwai a nan shine, wato ma'aikata ba sa samun haƙoƙansu tsakani da Allah. Ƙananan ma'aikata da ma kansu manyan ma'aikatan, idan ba su yi sata ba, ba su iya mallakar gida. Idan ba su yi sata ba, ba su iya mallakar abin hawa. Idan ba su yi sata ba, ba su mallaka komai. Za a waye gari idan kuma suka gama aikin suka sauka, fenshinsu da haƙoƙansu su maƙale. Wannan kakka cire hula ga kowane irin ma'aikacin gwamnati, ɗan sanda ne, soja ne, immigration ne, waye shi, ko farar hula, kowane irin ma'aikacin gwamnati suna fuskantar makalewa haƙoƙansu daga gwamnati. Kuma ana rubutawa fa jama'a, za a rubuta amma kuɗin su makale. To yanzu idan aka waye gari aka gyara yanayin haƙoƙan mai aiki, haƙƙin mai aiki a lokacin da shike aiki, idan dai yana tsoron Allah, sannan kuma ya san idan ya yi ritaya ba zai walakanta ba ya koma mabaraci. Bari in sake nanata wannan maganar. Idan ma'aikaci ya san haƙoƙansa ba su sagalewa kamar haƙoƙan ma'aikacin Saudi Arabia, ba su sagalewa. Idan ya yi ritaya haƙoƙansa ba zan sagale ba. Jama'a, in dai mutumin nan musulmi ne kuma yana son shiga aljanna, dukkan shi sata. Jama'a da yawa a koɗe suke sata, wallahi saboda sun san idan suka yi ritaya sun tashi aiki, sun tashi aiki. ‘Ya'yansu ba za su yi makaranta ba, ba shikenan kawai sun zama kawai liability ga mutane, sai dai raraka kawai, sai karatun jarida, sai maula. To idan aka yi wannan gyara, na san insha Allahu ta'ala za a samu ba da yawa masu imani sun daure, amma ba kowa bane imani su zai iya lura da cewa wani na darakta ne amma yau ya sauka yana cikin gidan haya, yau gashi ya rasa yadda za shi an hitar da kayansa a waje. Kai kuma a lokacin kana darakta, ga kuɗi a gabanka, kai ma ba ka da gida. Eh, wannan darakta ne ko fa sakatare ne, bai ci ba, bai yi cin hanci ba, amma ya koma ya sauka. Wai har wata hukuma, wata bakar hukuma aka kafa wacce take karɓar kuɗaɗen ma'aikata, a dinga zabge maka albashi, ana nuna maka yanzu kana da miliyan kaza, kana da miliyan kaza. Idan ka gama aikin, a madadin ɗebi waɗannan miliyoyin a miƙa maka ka samu abin da kai yi mai ɗan tsoka, wai ba za a baka ba, za a dinga datsa maka sai ka mutu. Wace irin ƙeta ce wannan? Wace irin mugunta ce wannan? Shi a dalili permanent sakatare Wanda ya adalci ya koma yana yawo a gidajen haya ana korar shi, ga kuma famanan sakatare ya ga yana kan mulki, ga kuɗi a gabansa, ko bai da gida shi ba. Anya in ka karanta mashi hadisi sai ya ce to sai dai ai waƙa da ana ce yawa, in dambe za ka yi ka yi shi gaba ɗai, in ka tuba sai a gafarta ma. Sallah ba ta yiwa ga dambe, ina iyaka abin da zai ce kenan, bari dai ya iba, in ya so sai ya tuba, amma bai yadda ya walakanta kamar da wani ya walakanta. Duka waɗannan abubuwa gaba ɗaya guda uku, da a ce hukuma ya zama aikin hukuma hidima ne ga 'yan ƙasa, ba neman kuɗi ba, kamar yadda yake ƙasashen Turawa. Yanzu wani tsammani yake ai wannan ba haka yake ba, neman aikin hukuma neman kuɗi ne. To bari in gaya maku, wallahi tallahi, tun asalin annabawan Allah har ya zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine shugaban annabawa gaba ɗaya, shugaban halittar Allah gaba ɗaya, wanda ya kowa adalci a bisa bayan ƙasa, aikin hukuma ba neman kuɗi ba ne, hidima ce ga al'umma. Kuma wannan ku je America, ku je England, ku je ƙasashen Turawa, za ku ganin ma idanunku cewa aikin hukuma hidima ce ga talakawa, ba neman kuɗi ba ne. Ku kalli Prime Minister na England, da keke yake hawa ya je ya sayo kaza ya dawo. Ku je ku karanta ku ga shin neman kuɗi suke yi? Eh, ba za a rasa bara gurbi ba, duk inda ake ba za a rasa bara gurbi ba, amma suna wa mutanensu hidima ne. Ba wanda zai sauka ka isko shi, in ma ana wai sai ka ji ana tuhumar mutum wai ya ce wai dala wai miliyan 1, ana tuhumar shi dala miliyan 1 ko dala miliyan ko dala miliyan 100, wai ya ce wai shugaban kasa ya ci dala miliyan 100. To mu yanzu dan ka ci dala miliyan 100 a Najeriya ma menene, ko kallon ka ma ana yi dala miliyan 100. Saboda haka yan uwa musulmi, aikin hukuma a musulunci wallahi ba neman kuɗi ba ne. Kuma aikin hukuma ga ƙa'ida sai wanda ya cancanta. Na biyu, haƙoƙan ma'aikata wajibi ne da ma'aikacin da ya gama aiki da ma'aikacin da yake kan aiki ya zama a riƙe mashi haƙƙinsa. To wannan shi kawai zai kawo mana sauƙi a ƙasar nan, ko kuma yana daga cikin abin zai kawo mana sauƙi a ƙasar nan, musamman a lokacin siyasa ta zama free of charge, ya zama mutuncin ka zai kai kan kujerar siyasa. Wannan duk magana nake ta samo asali daga faɗa Allah subhanahu wataala cikin suratul Tauba, ainihin aya ta 128. Allah ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum, haƙiƙa wani manzo ya zo daga gare ku wanda kuka san shi, kuka san halayensa. Gaba ta ɗaya kenan ko? Azizun alaihi ma anittum, abinda zai wahal da ku ya takura maku, to sai dai abin da ya buwaye shi. Harisun alaikum, yana ƙoƙarin yi muku fata alheri da kwaɗayin imanin ku da kwaɗayin ci gaban ku a addinance. Bil mu'min ra'ufur rahim, mai rahama ne, mai jin kai ne ga mumune. Sai Allah ya are sunansa shi Allah, domin Allah shine ar-ra'ufu kuma shine ar-rahimu, sai ya kira manzansa ra'ufur rahimu. Mai rangwame ne, wato ra'afa ta hi rahama, sannan rahama ta biyu baya. Dan Allah ya rahama ce, rangwame ne a ce an rufe kasuwaye wata da watanni, a rufe makarantu. Yanzu jiya na samu wata babban makaranta a cikin garin na Abuja. Limamin masallaci yake cewa yanzu wannan wata za su share asusun masallacinsu ne gaba ɗaya su biya malaman makaranta, kuma ba complete ake biya malaman makaranta ba, 75% ake ba su. Idan ana ba mutum 100,000 a bashi 75,000. Ya ce za a share asusun makarantar, asusun masallaci, an share asusun makaranta ba ko kwabo. Yanzu masallaci ne aka fara, to wannan watan za a share asusun masallacin gaba ɗaya a biya malamai. Idan an buɗe makarantu wannan, in ba a buɗe ba, to kowane malami kullum hajiju nafsihi.
Hadisin Dujjal, maza Allah ya ce in Dujjal ya bayyana ina nan, ni ne zan yaƙi da shi. Idan ya bayyana ba ni nan, to kowa ya yaƙi da shi da kansa. Shi ne mana kullu hajjiju nafsihi. Ina tausayi yake yanzu nan? Wato kai tunda baka da matsalar kuɗi, shikenan kowa ya je ba ruwanka. Masara ta buwaye talaka, masara wannan su ko masara ba sa ci a gidajensu. Kai wa'annan mutane, wa'annan mutane ne su ba su cin masara, ba su cin dawa. Wani wa'annan irin mutane, wa'annan mutane. Haba, Allah tabaraka ta'ala ya shirya wa'annan mutanen, Allah ya shirya da su. Hadisi bai tsallaka wannan aya ba ma sai na karanto muku abin da karanta muku da larabci ba. Akwai hadisi, hadisin maza Allah sallallahu alaihi cikin Sahih Bukhari, hadisin Aisha, lokacin da manzon Allah aka fara saukan mashi da Alqur'ani, ya firgita, ya firgita, firgita ta ba karama ba. Ya zo isko Khadija radiyallahu anha, yace laqad khashitu ala nafsi, yace ke Khadija, gaskiya har na firgita, na katse, na razana. Ajiya ta ce kalla kalla abashir, sam sam sam, ko a jikinka kuma ka yi bishara, wallahi ma yukhzika Allahu abadan, na rantse da Allah, Allah ba zai taɓa kunyata ka ba. Kaga ita a lokacin ai bata ma san an sauka da musulunci ba, ballantana a ce tana musulunci ne. Yanzu za ta musulunta bayan annabci ya tabbata daga manzon Allah, kuma sai da aka kai shi wajen Waraqatu bin Nawfal sannan ya tabbatar ai wahayi ne aka yi mashi. Gashi na a cikin hadisin Sahih Bukhari, kitabu bada'i wahayi. Tace wallahi Allah ba zai kunyata ka ba. Sai ta ce fa wallahi, na rantse da Allah, innaka latasilur rahima. Dalilin da Allah ba zai kunyata ka ba, kana sadar da zumunta. Wannan shine siffar shugaba. Wa tasdiqul hadith, idan kai yi magana kana yin gaskiya. Dan Allah ya rashewa gabanin namu ina maganar gaskiya a cikin maganganunsu. A nan na tambaye ku na ce muku, yanzu idan aka ce gwamnati ta ce za ta wani abun alkhairi, a cikin ku akwai mutum guda zai daga hannu ya ce ya yarda? Kuka ce ba ko guda. Amma da za a ce gwamnati za ta yi wani abun sharri, a cikin ku akwai mutum guda zai yarda? Za ta yi abun sharri, za ta kama yan kabo-kabo, za ku yarda? Da wa da wa zai yarda? Na gano an daga hannu. To kaga ina lafiya? Kaga ba gaskiya. Idan ta ce za ta rushe shaguna, za ku yarda ko za ku yarda ba? Za a yarda ko? To yanzu ita ce gwamnatin mu fa, gwamnatin da iyaka inda za mu gaskata ta shine idan za ta yi mana sharri, idan ta yi alƙawari za ta yi mana sharri, yawa idan ta yi alƙawari za ta takura mu, to a nan ne za mu yadda. Amma in ta yi alƙawarin ko da tsaro za ta ba mu tsaro, ana kashe mu, ana zubar da jinanen mu, ana ƙwace dukiyoyinmu, ba ita ta ba mu bashi ba, muna da dukiyoyinmu na noma da na kiwo, an zo an ƙwace ta ƙyale, za mu yadda idan sharri ne take nufin mu da shi. Amma inda ɗaya yanzu idan gwamnati ce za ta kori ma'aikata, za a yadda kuma za a yadda? To ka gani, wannan shine gwamnatin mu ha. Ina gaskiya to? Ina mai gaskiya to? Waye ba gwamnati mai gaskiya ba ce? To ina gaskiya take? A ce gwamnati sai dai idan ta ce za ta cutar da talaka zai gaskata ta. Sifofin manzon Allah su ne sifofin shugaba na gari. Saƙon kenan kawai, ba wani saƙo ba ne illa sifofin manzon Allah su ne sifofin shugaba na gari, wanda idan yana kan kujera ko za ku kwanta ku yi bacci, shi ko ta cikin dare na zagayawa, kamar da Umar dan Khattabi yake cikin dare yake zagayawa. Ya zo ya isko wani gida an kunna wuta ana hayaniya, Ya ce gidan wane ne? Aka ce gidan wane ne, giya suka sace. Subhanallah, ya ce maza mu tafi, maza mu tafi. Ya ce mun yi tajassus, bar mu yi gaba. Ya ji ya samu wata mata ta wura wuta, yara, kun dai san tarihin. Ya zo ya ce mata kiyaya, ta fara la'anta Umar a wani tarihi. Ya ce wannan shugaba ba ya koma ya yi gudu ya ɗauko gari da mai ya kawo mata ta yi abinci. Ya ce gobe ki je fada. Ko da ta zo sai ta ga ashe shi ne. Kaga gaskiya kenan. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kar ta ce na rantse da Allah, Allah ba zai kunyata ka ba. Saboda me? Saboda kana sanar zumunta, kana yin gaskiya idan ka yi magana, sannan wa tahmil kalla, kana ɗaukan nauyin wanda bai iya dogara da kansa, kamar maraya, kamar wanda ya samu karaya arziki. Akwai da yawa al'umma ba su iya dogara da kansu, tunaninsu ma Allah bai musu tunani da za su iya yin dubara ɗaukan nauyin kansu ba. To irin wa'annan Allah ya aje hukuma don ta ɗauki nauyinsu. Abinda manzon Allah kenan yayi tsawon shekara 23, ta hamilul kalla. Jama'a, yanzu wa'annan hukumomi tun daga jihohi da ƙananan hukumomi da babban birnin tarayya da ainihin ita fadarar gamman, ina wannan sifa ta tabbata ga shugabannin? Amma mun ji an ce bare bare suna son su yi juyin mulki ƙasar ga. To yanzu an ce duk gwamnonin jihohin Najeriya gaba ɗaya babu wani gwamnan da yake ratsa daji ya je ya gano ainihin halin da talakawansa suke ci kuma ya dan ba su wani abu sai gwamnan Borno. A wannan gwamna gaskiya Ubangiji Allah sanya mashi albarka, Ubangiji Allah sanya mashi albarka, kuma Ubangiji Allah ya riƙe mashi wannan martabar, wannan karama da waliyantaka da yake da Ubangiji Allah ya riƙe mashi ita, Allah ya kare shi daga ainihin talalabiya. Ku yi haƙuri in kammala muku sifofin Annabi Muhammadu. Su ne sifofin da muke son shugabanni su sifantu da su. Idan shugabannin musulmi ne kuma kowa musulmi ba ne, duk wanda ya siffatu da waɗannan sifofin baka isa ka tura shi daga kujera ba, muddin yana sada zumunta, muddin idan ya magana yana gaskiya, muddin yana ɗaukan nauyin waɗanda ba su iya ɗaukan nauyin kansu. Aisha ta wannan Khadija ta ce wa takasibul ma'aduma, kana nemo abunda babu, abunda ba zai samu ba, abunda ba mutum ba zai iya sama ma kansa ba, manzon Allah kana samo ma mutane shi tun kafin ya zan annabi fa. Shi ne nace muku za mu bibiye 'yan siyasa, 'yan siyasa kun shiga uku, za mu bibiye ku domin a Khadija rantsewa ta yi da Allah ta ce manzon Allah, Allah bai kunyata shi. Domin ni, domin tun kafin ya zan annabin Allah yana ɗaukan nauyin gajiyayye. Tun kafin ya zan annabin Allah abin da ya buwaye al'umma zai je ya samo masu. Sai mu je unguwarka mu ji me kai, kuma shi ba ne idan ka hito a nan garki, ai muna garkin muke, sai mu tambaya me kai garkin, me kai a garkin. Duk inda kai ƙasar nan muna da mutane, sai a tambayo me kai a wurin. Saboda haka in za ka fara to yanzu ka fara saura shekara 2 ko ba yawwa, ko muna nan Allah yarda, kuma ko ba mu wasu suna nan. Haka Annabi Muhammadu yake. Sannan ta ce wato inu ala nawaibil haqqi, kana taimakawa akan fitintunu. Yanzu bari mu tsaya nan. Takasibul ma'aduma, aikin gwamnati ne ta sama mutane abin da ba su iya sama ma kansu. Wannan ita ce siffa Annabi Muhammadu, ita ce siffar shugabanci nagari, shugaba nagari. Komi kuɗinka akwai abin da baka isa ka iya samu ma kanka shi in ba gwamnati ba. Komi kuɗinka, komi iliminka, wannan haƙƙin gwamnati ne. Ashe kaga idan ba a samu gwamnatin za ta yi irin wannan aikin ba, ai an samu matsala. Saboda haka mu tsaya huɗu nan a haka, za mu haɗu wani sati in Allah jalaluhu ya yarda. Babban abin da muke so shine a fahimci cewa Gwamnati ba ta tsayuwa sai idan mutanen gwamnatin manufarsu su yi wa mutane hidima ne, ba neman mulki ya kai su ba, ba neman kuɗi ya kai su ba. Na biyu, ya zama sai wanda suka cancanta. Na uku, idan suka hau, to duk wani ma'aikacin gwamnati ya zama haƙƙinsa ba zai yi kuka ba, idan ya yi ritaya ba zai zama walakantacce ba. Wannan kuma ba zai yiwu ba sai idan zukatanmu sun gyaru, sai mun koma mu manzon Allah. Don haka manzon Allah shine mafita, koma mu manzon Allah shine mafita. Har yanzu ba ma tsammanin akwai wata hanya in ba hanyar manzon Allah ba. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحب ويرضى، إنه ولي ذلك القادر عليه. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.